Assalamu alaikum. To jama'a, ga labari da ɗumi shi. A yau 8 ga watan Disamba, Juma'a, shekara ta 2023, yau Baba Tchiani, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya fita da safe zai tafiya a ƙasar Togo domin ya kai wata ziyarar aiki. Muna fatan Allah Subhanahu Ta'ala ya kai shi lafiya, ya dawo da shi cikin ƙasar shi ta Nijar lamuyi lafiya. Allah ya sa abin da aka je a tattauna ya zamo alkhairi ne ga ƙasashen Afirka gaba ɗaya, ya zamo alkhairi ne ga ƙasar Nijar, ya zamo alkhairi ne ga al'umman ƙasar Nijar. Jama'a, menene ra'ayinku game da waɗannan fita-fita na bazata da Général de Brigade Abdurrahman Tchiani yake yi lokaci zuwa lokaci? A kwanaki mun ji shi a Mali, kai tsaye gangara ya Burkina, yau kuma gashi yayi Togo. Daga Togo yalla sai wace ƙasa? Sannan a yau Nijar. Fatan mu Allah ya dawo dai da shi gida lafiya, ya sa mu ji alkhairi wajen abin da aka je a tattauna. Kar mu manta, 'yan Nijar, dama ko lokacin da aka yi juyin mulki a cikin ƙasashen da suke cikin ECOWAS, ƙasa 15, har da Togo tana ciki. Amma irin kaman abubuwa da aka yi na cin fuska da rashin kawaici da sauransu, Togo ba ta shiga daga cikin irin waɗannan al'amura ba. Kamar yadda ma muke jin wasu kishin kishin, ba ma so a zo a shaƙe mu a ce da wakaji mu ce mu rasa ka hujja, amma muna jin kishin kishin cewa wannan ƙungiyar ta AES ma, kar ka yi mamaki ka ji an ce ƙasar Togo tana ɗaya daga cikin ƙasar da za su fara shiga cikin wannan ƙungiyar domin su fece daga cikin sai da yawo. Fatan mu Allah ya kawo muna zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu. Menene ra'ayinku game da wannan fitan da wan president yayi? Fatan alkhairi.